Ma'aikatar jini tana yankin ƙananan hanji na uku. Daga nan ne ake fara tsince mai abincin da ka ci ya koma nanogram. In aka ce nanogram, wasu ƙwayoyi ne wanda ba su wuce 1 bisa biliyan 1 na ɗigon ruwan sama ƙwaya ɗaya ba. Ka ɗauko ruwan sama guda ɗaya ɗil ɗiga, sai ka raba shi adadi gida biliyan 1. To ɗaya daga cikin biliyan 1 shi yake iya kewayawa a cikin jikinka ya zama mai amfani. Haka Allah ya kaddara. Ta haka ake iya sa masu iya ɗaukan su kai shi wajen amfanin. To ka duba ruwan sama guda ɗaya ɗil, a ce a raba shi a counting ɗinsu gida biliyan 1. In ba Allah ba, wa zai samar da ma'aikatan da za su iya raba waɗannan ruwan ɗigo ɗaya i zama biliyan 1? To haka abincin da ka ci, wallahi duk giram ɗaya sai ya koma biliyan 1, sannan zai iya zagaya a cikin jikinka. Yadda za ka iya ganewa, ɗauko silin gashinka guda ɗaya, ka kalle shi kawai. Silin gashinka abu ne halitta da take roƙon Allah, Allah kar ka bari zuciya ta manta rabona da zan ci in rayu da shi. Ta cikin wannan jinin waɗannan halittun suke ɗauko jinin su shigarwa da wannan gashin, sa haka gashi yake tsaho, yake baƙi, yake ƙyalli, yake sheƙi. In bai samu waɗanda za su yi dakon abincinsa su shigar da shi ba, shi sa za ku ga ina zarewa, ina tuƙewa, ya mutu, ya rasa masu yi masa hidima. To a iya silin gashi ɗaya akwai halittun da suke kai masa abincinsa. Menene zai iya shiga cikin gashin? Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Wai ina nuna maka mafi kankantar gaba a jikinka ko? To ita ma roƙon Allah take, Allah shigar da ita, domin ina da sayu guda biyu, masu shigar da jini da masu fitar da jini. In wannan sayyun ba su samu wannan jinin ba, zai zare ne idan ga karyewa. Sai ka ji ana cewa malam gashi na karewa yake, malam gashi na zubewa yake. Shi sa muka samar da wani littafi mai suna Daga Yau Fatata da Gashi Na Sun Daina Lalacewa. Shiga ciki ki ga aikin Allah a jikin gashi. To a yankin ƙananan hanji na ƙarshe, ta nan ne Allah subhanahu wa ta'ala ke zuba abin da ka ci ya tafi cikin mai hanta. Idan ya shiga cikin hanta, akwai halittu a cikin hanta waɗanda suke hidima su mai da abincin da ka ci ruwan jini. Akwai halittu guda huɗu ko biyar. Akwai kaffu istira. Kaffu istira tana cikin anta, tana jiran abinci ta yi wani aiki. Abinda wannan kaffu istira take jira shine da jini ya zo sai ta zinga zuba masa ɗumi. Wannan ɗumin da za ta zuba masa don kada maiƙon cikin jinin ya daskare ya kasa shiga wata hanya. Da ta kasa zuba masa wannan ɗumin suracen a ciki, to jini zai zama mai sanyi. Shi masu ciwon sikila suke rasawa, jikinsu ike sanyi, sai jikinsu ya dinga ciwo. Sun samu sanyin cikin jini ko amosanin cikin jini. Sunanta kaffu istira. Sunanta da Turanci resting, da Larabci kaffu istira. Aikinta zuba wa abincin da ka ci ruwan ɗumi zafi don kada jini ya zama ba shi da ɗumi. Akwai halitta ta biyu, ita kuma yayin da ta samu abincin nan yana yalo ko girin, wani launi ba jini ba, ita kuma sai ta zo sai ta dinga shafa wa wannan ruwan abincin wani nau'in kala, shine ja, sai jini ya koma ja. Ita ake kira asubgiya, sibga, ana kiranta melanin, katamin wa subgu. Shi yasa Ubangiji ce sibgatallah Wa man ahsanu min Allahi subga. Rinin Allah, wa ya kai Allah iya rini? Babu. Shi isa ya samar da halittun da suke maida nau'in abinci ya koma ruwan jini jaza zur. Sibga kenan ta Allah. Melanin, katamin wa subgu. Aikinta kawai ta dinga maiwa. Shi isa idan jini ya gaza tabbatar launinsa nau'i na ja, to babu jini. Ita ma tana gaza aikinta, to mutum ba shi da sabon jini. Akwai wata halitta ita kuma a cikin wannan hanta ɗin, aikinta shine idan ta duba cikin abincin sai ta ga akwai maiƙo mai kauri wanda bai narke ba, ita kuma sai ta dinga narka shi da hasken huta. Ita ake kira ƙiɗratu duhuni, halittar da take narka maiƙo don jininka izama ya samu kyakkyawan maiƙo. In ta kasa samun narkawa, aka ce wannan halittun sun mutu, aikinta shi ake kira good cholesterol. Jikin mutum ina da kyakkyawan cholesterol. Idan tana sarrafa wani, ba ta iya sarrafa wani, sai a samu good cholesterol and bad cholesterol. Wannan duk wasu dakarun halittu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya zuba su suka zama haiwanul likibda au haiwani damawi, halittun Ubangiji masu hidima na samar da jini. To akwai kuma wata halitta ita kuma a cikin dai hantar, amfaninta ta dinga samar da wani sinadari na abin da na gaya muku ɗazu, calcium. Amfaninsa shine da an samu ciwo mai zubar da jini, wannan halitta sai ta dinga zuba wani sinadari na calcium. Wannan calcium in ya zo kan ciwon, sai ciwon ya dinga bushewa, ko ba a zuba magani ba sai jini ya tsaya cak. Ita ma in ta kasa shine ake samun zubar jini iki tsayawa. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Akwai kuma halittun da suke zubuwa a cikin jinin, shi kuma ana kiransa blood cells. Daga cikin ɓargo ike fitowa, ya shiga cikin hanta, sai ya dinga shiga cikin jinin. An samu blood cell, wato halittun da suke raya jinin. Da zarar jinin ya lalace ko ya daskare, sai su dinga rayuwa, sai su dinga kyautata jinin. Ta haka za ga jinin mutum ya zauna. Amma akan iya samun anemia. In aka ce anemiyatul minjaliya, ƙonewar jini, a jinin ya ƙone a ƙara, jinin ya ƙone a ƙara, jinin ya ƙone a ƙara, masu kila jininsu ya ƙone a ƙara, to an samu ciwon sabara daji na cikin jini kenan. Ta haka Allah subhanahu wa ta'ala ke samar wa kowa jini a cikin jikinsa. Kai, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Baka san wannan ba, ballanta kai godiya ga Ubangiji. Yau gashi ka sani. To ‘yar uwa, sai aka ce kin rasa jini a cikin jikinki a sanadin haihuwa. Me ya kamata ki sha don jinin nan ya dawo? Ba sai an je an ƙara miki jinin wani mutum wanda ike da wata ɗabi'a ko wani haɗari a cikin jinin ki sha ya zama mai cuta a tare da ke. Ga wasu abubuwa guda shida, duk wanda kika ɗauka kika yi amfani da su, jininki zai dawo a ƙaramin lokaci da yarda Allah. Na farko, da jini ya ƙare a cikin jikin mutum, ya samo tumatir. An san tumatir wanda ake miya da shi? Mai kyau, ja mai kyau, ki ɗebe shi, ki markaɗa shi, ki jajjaga shi, ki matsu ruwansa babban kofi guda. Likita yana cewa ba ki da jini a jikinki, sai an ƙara jini. Ce ne to likita, bari in dawo ka ƙara min jini. Ki dawo gida ki ɗebi tumatiri, ki matse shi, ki matsi ruwan kofi guda, a tace shi da irin yadda ake tace gasarar abin nan, a gasarar kunu ko? In aka tace sai a ɗora a tukunya, sai ya tafasa ɗaya, sai a samu 'yar zuma ko shuga. In baki da ciwon shuga, zuba zuma ko shuga i zaƙi. In kika sha shi zaki shi kamar kina shan Maltina, ga zaƙi, ga daɗi, ga magani. Cikin minti 20 da za ki koma Minti 30 ki ce da duba jikina, wallahi likita zai ce a jininki ya dawo. Tumatir kawai ya dawo miki da jini. An zo ana cewa mai gida zauna a ɗebi jini, ita ai jini na ba shi da yawa, wai ina jin tsoro kan a kwashe jini shi ma ya samu cuta. Ko a auna bai dace da naki ba, a ɗauko ɗan uwa wani an kira shi, jini za ka ba mu, ice ni ma dai ba ni da jini. Ga tumatiri a gidanki, me za ki tsaya neman jinin wani? Pure natural blood. Allah ya ba kyakkyawan jini a jikinki. In kina so ki ga abin mamaki, kina da 'yan kuɗinki a cikin jaka, i sauri tura a je a samo miki apple. Ita ce tufa mai kyau ja mai zaƙi. In kika samo guda uku, huɗu, biyar, ki markaɗa ki blending ɗinsu, ki sha, ga zaƙi, ga daɗi, ga lafiya. Cikin saƙon, kin san saƙon 57, kafin minti 1 wallahi jinin jikinki ya dawo. Wannan ko mara lafiya aka je aka gan shi ya shiga cikin hali, in dai zai iya shan narkakkiyar apple markaɗaɗɗiya, wanda ya shiga cikin hali ku ba shi ku sha ku ɗan zauna, cikin minti 20 za ku ga ana sanni ina yawa ya jiki na alhamdulillah, jiki ya samu nutsuwa. Saboda me? An sama wa jikinsa sabon jini. Akwai abin da ake kira tin. Ubangiji ya ce wa tin wa zaitun. Tin da zaitun. Ya ake kiran tin a nan? Mu dai muna kiransa ɓaure. A nan ma haka ake kiransa? Ɓaure ko? To sake-sakin ɓaure shi ake samu a ɗiba a shanya su su bushe a da su. Wannan sake-sakin ɓauren in ka so sai ka haɗa da albasa. To insha Allahu duk jinin da yake ƙonewa, in dai za a dinga ɗiban babban cibi ana zubawa a ruwan ɗumi a kaɗa, inda zuma a zuba a baya a bawa mutum ya sha ya sha, ko sikila yake yi an daina ƙara masa jini da yadda Allah. Kuma mai jego a ƙabata wannan jinin ta ya zauna lafiya. An fahimta ko? Mai bleeding na jini, red blood, jini in ana bleeding a duba akwai baƙin jini akwai jan jini. In aka samu black blood, baƙin jini mai duhu na cuta ne. In aka samu red jaja zur, sabon jini ne ike fita. Wanda ike fama da wannan, ko da na basur ne yana kashin jini ko yana bleeding na jini, to ya dinga amfani da wannan domin jikinsa ne ike rasa jinin. Wannan fanna nuna muku ƙarin jini ne fa. In ba a samu wannan ba, a samo dabino, a ɗebo dabino, a cire ƙwallo, a kirɓa shi, a ɗora shi a wuta, a dafa shi ya zama kamar zuma. Ki ringa sha manyan cibi uku da safe da rana da yamma, jini i zama giredi. Ko a samu grape, ana nufin inabi, shi ma in ana shan sa jini yana dawowa cikin jiki. Yanzu wacce take da wannan za ta yadda a ƙara mata jini? Ina tambaye ku. Kenan idan ana bleeding na jini, to kuma sai ake son jini ya tsaya. Yaya za a tsai da jini idan yana bleeding? A ce jini wata ɗaya, wata biyu, wala Allah ma zuwa kika yi aka rangada miki wata allura jini ya ɓalle. Wai ke dan ki samu, ba sai na ƙarasa ba, wani abu ya tsaya ko sai kuma ya ɓallo da wani abun. To wannan ɓallowar wannan jinin aikin san dai masifa ne. A ce kullum mace tana bleeding na jini, ai ba magana aure, ko akwai zamantakewa aure? Ibadan ma ta yi rauni a lokacin. An sha kaza ya ki tsayawa, an je wajen likita kaza, wajen likitan gani kaza, an yi kaza, an yi kaza. ‘Yar uwa, ɗauki gero ki wanke shi, ki shanya shi, kada ki surfa dusar gero. Samo ganyen garafuni mai ɗaci, zuba shi a ciki, niƙe shi ya zama foda. Ɗebi Cokali cibi cikin cibi biyu, ki samu ruwa lita 1 ki zuba, in dare da safe ki kaɗa ki sha ɗan kofi ɗaya, da yamma ki sha kofi ɗaya, kashe gari ki sha kofi ɗaya da safe, kwana 3 jinin ya tsaya, ko ya shekara bai tsaya ba. Kuma ya baki lafiya a jikinki da yardar Allah. Don zatin Allah ki jarraba wannan, ki ga tsayawar jini na ban mamaki. Haka za in jinin ya ƙi tsayawa, ɗauko kwalfar ƙwai, ɓawon ƙwai da kuke watsa shi a dustbin bowl shara, daina zubar da shi, ɗebo shi, ki niƙa shi ki garinsa, ki ɗebi girgijin babban cibi, ki zuba a nono ki sha, tsai da jini yake. Ta ɗa'u dami min ayyi udwin. Kashin jini kike, bleeding na jini kike, aman jini kike, a bawa mutum sau 2 a rana ki ga yadda jini zai tsaya. Jinin ba shi da calcium, yanzu ya samu calcium, saboda ƙarfin calcium ɗin da yake cikin ɓawon jini ya sanya jinin dole ya tsaya. Kai, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ga magani a gonar babba bai sani ba ne, ko kuma takewa yake don kada amfana. Muna hematology. Summa min alaqatin. Mu ƙyale maganar jini yanzu. Shi alƙa ana nufin tsoka ta ɗan tayi, embryology. Embryology. Mun fita daga cikin me? Hematology. Mun fita daga cikin me? Gynecology and andrology. Mun shiga hematology, yanzu mun shiga embryology. Ilimin sanin halittar cikin jikin ɗan adam. Shine summa min mudugatin. Muduga lokacin da ciki ya samu, ana son wannan yaron ya zama ingantacce mai lafiya. Ya isa, idan kina so kin samu ciki ɗanki ya zauna lafiya, i zama lafiyayye, sai aka samu mai laulayi ko tsartar da yau, zafin jiki, ciwon kai, yawan amai, aka rasa yadda za a yi amai ya tsaya, hankali ya tashi. To an shiga ilimin sanin halittar da ake yi ta jariri. A nan abin da zaki dabarar guda ɗaya ce, wancan dabinan da aka yi miki magana, ki tafasa shi ya zama ruwa, ki daka shi ya zama ruwa, sai ki zamo tsamiya da leman tsami, sai ki tafasa, sai ki tace, sai ki zuba a cikin ruwan dabino, sai ki tafasa su zama kamar ruwan zuma, ki dinga ɗan lasa kawai, ki dinga ɗan lasa, kina lasa, duk abin da ke faruwa na laulayi insha Allahu za a samu sassauci. Ni'ima daga Allah, ga zaƙi-zaƙi, ga tsamu-tsami, ga farin ciki, ga kuma daidaita laulayi.